الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 25 ga watan 8 a shekarar Bature shekara ta 1998 bayan hijira ba ta miladiyya. Matashiyar maganar mu za mu tashi akan al-i'tidalu min ar-ruku'i wa ma yaqulu fi. Al-i'tidalu min ar-ruku'i wa ma yaqulu fihi. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i qailan sami'a Allahu liman hamida. Wannan shine darasin nawa kenan? Darasi na 19. Darasi na 18. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع صلبه من الركوع. Annabi kira da amincin tabbata gare shi ya kasance yana ɗauko yana dagowa min ruku'i daga ruku'i qa'ilan, yana mai cewa sami Allahu liman hamida. Matashiyar wannan magana ita ce al-i'tidalu min ruku'i, daidaituwa bayan an dago daga ruku'i, wa ma yaqulu fihi, da abin da ake faɗa na zikiri a wannan tsayuwa. Dan darasin da ya wuce bayan mun yi magana akan ruku'i da abin da zaka faɗa cikin ruku'i. Bayan ka gama zikirin da zaka faɗa, zaka ɗago daga ruku'i. Bayan ka ɗago zaka tsaya. Wannan ɗagowar da zaka yi, wani zikiri ake yi? Sannan bayan ka kammala miƙewa, wani zikiri ake yi a wajen kafin a tafi zuwa ga sujada? An fahimta ko? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yarfa sulbahu, yana ɗago bayansa min ruku'i daga ruku'i qa'ilan, yana mai fadar sami Allahu liman hamida. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wato kalmar sami Allahu liman hamida za ka furta ta daidai lokacin da kake dagowa. Kana dagowa daga ruku'i kana mai miƙewa, bakinka na furta sami Allahu liman hamida. Wa amara bi zalika al-musii'a salati fa qala lahu la tatimmu salatu li ahadin min an-nas hatta yukabbir thumma yarka' thumma yaqul sami Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'ima. Wa amara bi zalika al-musii'a salati, annabi ya umarci mutumin nan da ya muna na sallar sa, ya ce da shi la tatimmu salatu li ahadin min an-nas, sallah ba ta zama cikakka ga wani mutum cikin mutane hatta yukabbira, har sai yayi kabbara ta harrama lokacin da zai buɗe sallar sa, thumma yarka'a, sannan bayan yayi kaza da kaza ya zo ya ruku'i kuma, thumma yaqulu, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, wato ya faɗi sami Allahu liman hamida hatta yastawiya qa'iman, har ya zuwa lokacin da zai miƙe tsaye. Wato idan ya dago daga ruku'i ana buƙatar ya miƙe tsaye. An fahimta ko? Wannan riwayan Abu Dawud da Imam al-Hakim kenan, kuma Hakim ya inganta wannan hadisi wa wafaka Zahabi. Ga waɗanda littafin ke hannunsu da yake la tatimmu salatu li adam min nasi hatta sai ya ɗigo guda uku ko yukabbira, ya sake ɗigo guda uku summa yarka. Wannan ga ka'idar rubutu na larabci, wato kamar ya haɗi iya waɗansu kalmomi ne wanda wannan ɗigon guda uku suka wakilce. Hadisin yana da tsawo sama da haka, amma sauran al'amuran da suka shafi hadisin ba sa da alaƙa da matashiyar maganar da muke ciki. Da haka sai ya taƙaice shi ta fuskar rubutu, yana so ya kai ƙarshen inda abin da ya shafi maganar shine daidaituwa bayan an dago daga ruku'i, sannan sami Allahu liman hamidahu, sannan daidaituwa bayan dago daga ruku'i. Kun gane ko? Wa kana idza rafa'a ra'sahu istawa hatta yaquda kullu fakarin makanahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kansa daga ruku'i, istawa zai daidaitu ne hatta ya'uda kullu fakarin makanahu, har ya kasance kowane kashi ya koma wurinsa. An fahimta ku? Idan ya dago daga ruku'i zai miƙe ne tsaye har kowane kashi ya koma wurinsa. Fakar shi ne kashi ɗaya daga cikin kasusuwan gadon baya. Lokacin da kai ruku'i suna samun kansu a halin tankwarewa, yayin da ka miƙe kuma za su koma kowanne inda. Wato kaga a nan gurin Ana buƙatar cikakkiyar natsuwa kenan a cikin sallah. Mutumin da baya miƙewa lokacin da ya dago daga ruku'i yana irin Allahu akbar, kuma Allahu akbar, Allahu akbar, babu yadda za a yi ya bi umarnin wannan hadisin daidai ke. Wa amara bi zalika kullu musallin mutamman aw ghayruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka ga dukkan wani mai masallaci, sawa'un mai koyi da liman ne aw ghayruhu ko waninsa. Fa qala, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yi sallah tamfar yadda ko ga ina yin sallah. Wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kowane masallaci. Wajibi ne ga dukkan masallaci ya kwatanta sallar sa da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin kowace mazhaba yake ta fiqh, yana malikiya ne ko shafi'iyya ne ko hanbaliya ne, wajibi ne dai mutum ya kwatanta sallar sa da irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ne shi ko namiji, farilla yake ko nafila. An gane ku? An yi tsallake ku? To, to, to. Ko ya ito na ne yake ciwo mai yiwa bana hararo rubutun sosai sosai. In daga asibiti nake ko gida ban shiga muka abin nan. Wasu ya ku. ثم كان يقول وهو قائم ربنا ولك الحمد. النبي ya kasance yana faɗa alhalin yana tsaye rabbana ولك الحمد, yana faɗan wannan zikirin. Wato kalmar sami Allahu liman hamidahu yaushe ake furtata? Yayin dagowa. Kana mai dagowa daga ruku'i kuma bakinka na furta wannan. Idan ka kammala miƙewa tsaye fa, rabbana wa lakal hamd. Kun fahimta da kyau? Domin can ya ce wato zai faɗi sami Allahu liman hamidahu yayin da yake dagowa, yarfa sulbahu min ruku'i qa'ilan, kaga hal ne wannan, sami Allahu liman hamida. Nan gurin yake summa kana yaqulu wa huwa qa'imun, alwawu nan wawul hal, wal halu annahu qa'imun yaqulu fi hali qiyamihi rabbana wa lakal hamd. Kun fahimta da kyau? Wa amara bi zalika kullu musallin, annabi ya umarci kowane masallaci da haka, mutamman aw ghayruhu, sawa'un yana bin liman ne shi masallacin nan ko wani sa ne, fa kada ya ce da shi sallu kamar ra'aytumuni usalli, yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa sallallahu alaihi wa sallam, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, sanadi an sanya limami ne don mutane su koyi da shi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Yasma'i Allahu lakum, Allah zai ji ku, ma'ana zai ji ku, zai ansa muku, ma'ana Allah zai ansa muku bukatan ku, zai ansa muku roƙon ku. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qala ala lisan nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam sami Allahu liman hamida. Domin Ubangiji ta'ala ya faɗa bisa ga harshen manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce sami Allahu liman hamida, ma'ana Allah ya ansa wa wanda ya gode masa. Allah ya ji wanda ya gode masa. Ko da yake da yawa daga cikin malamai suka ce ba za ka ce ya ji ba, domin Allah ya ji wanda ya gode masa, haka ya ji wanda bai gode masa ba, ya ji kowa da kowa. Sami'a a nan gurin ma'anarsa ne al-istijaba. Ibn al-Qayyim ya ce dan haka yi ta'addi da lamun, domin asalin fi'ilin sami'a yasma'u, ai baya bukatan fi'ili ya ta'adda bi nafsi, la ya ta'adda bil harf. Amma nan gurin tun da ya ta'addi da lam, sami'a Allahu liman hamida, ya ce fa fihi ma'ana al-istijaba, yani istajaba Allahu liman da'ahu. Kun gane ku? Ya sa lambar kasa. Wannan hadisi Imam Muslim da Abu Awana da Ahmad da kuma Abu Dawud suka rawaito. Tanbihun, ga fadakarwa. هذا الحديث لا يدل على أن المؤتم لا يشارك الإمام في قوله سمع الله لمن حمده. النبي يقول إذا لمن يأتي سمع الله لمن حمده ko kuma ku ce ne Allahumma rabbana lakal hamd. Yace to kar ku ɗaukar cewa wannan hadisi kenan na nuna aikin liman shine ne ya ce sami Allahu liman hamida, aikin mamu kuma shine ne ya ce Allahumma rabbana lakal hamd. A'a, wannan hadisin ba haka yake nuna ba. Kar ku ɗauka shi mamu ba zai faɗi sami Allahu liman hamida ba, sai dai ce rabbana wa lakal hamd.
Kar ku ɗauka shi liman ba zai faɗi Allahumma rabbana lakal hamdu, sai dai faɗi sami Allahu liman hamidahu, tunda annabi ya ce inna marji'ul Imam li yutamma bihi, sai ce fa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana lakal hamdu. Wannan abu da annabi ya faɗa ba yana nufin raba ayyuka tsakanin mamu da liman ba ne, ba haka yake nufi. Hadisin baya nuna haka. Kama la yadullu ala anna al-imam la yushariku al-mu'tamma fi qawlihi rabbana wa lakal hamdu. Yadda hadisin baya nuna cewa mamu baya tarayya da liman wajen sami Allahu liman hamida, haka hadisin baya nuna cewa liman baya tarayya da mamu wajen faɗan rabbana wa lakal hamdu. Iz anna al-haditha, ko da yake iz inna al-haditha, ina jin kuskure rubutun nan. Iz inna al-haditha, domin iz da'iman la tudafu ila al-mufrad wa innama tudafu ila al-jumla. Da iz da an da haisu, ba za ka ce ba haisu anna, sai dai haisu inna. Haka ba za ka ce ba iz anna, sai dai iz inna, domin abin da yake biyo bayan iz da'iman dole ya zanto wato jumla. Kaga idan ya zanto alhamza sai dole ta kasance maksuratul hamza, alhamza wanda take mai kasra. Iz inna al-haditha, domin shi wannan hadisi lam yaquluhu al-imam wa yusammu fi hadha ar-rukn, ba a kawo shi ba don ya nuna abin da liman ya kamata ya faɗa ko abin da mamu ya kamata ya faɗa a wannan rukuni. Bal li bayani anna tahmid al-mu'tammi innama yakunu ba'da tasmi' al-imam. An kawo wannan hadisi ne don ya ba da fa'idan cewa faɗan Allahumma rabbana lakal hamdu da mamu zai yi hakan ne ba'da tasmi' al-imam, bayan liman ya riga ya ce sami Allahu liman hamida. Amma ba yana nufin kuma shi liman din baya faɗan rabbana lakal hamdu ba, kamar yadda kuma ba yana nufin shi ma mu baya faɗan sami Allahu liman hamida ba. Amma dai lalle abin da hadisin ke nuna mana, faɗin rabbana wa lakal hamdu da mamu zai yi shi ne a yanki bayan liman ya ce sami Allahu liman hamida. Amma to ne shi ma mu zai faɗi sami Allahu liman hamida? Eh. Liman kuma zai ce rabbana lakal hamdu? Eh. Amma ba a bayyana wa kowanne a inda zai ce ba, gwargwadon yadda ya samu wurin da ya saka ɗa ya saka ɗa. Amma lalle ma mu ya tabbatar cewa ba zai faɗi rabbana lakal hamdu ba sai ya ji liman ya ce sami Allahu liman. Shi ne kawai abin da hadisi ke nunawa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wa yu'ayyidu hadha, abin da ke ƙarfafa wannan fahimta da muka gina, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu at-tahmida wa huwa Imam. An rawaito annabi na faɗin rabbana wa lakal hamdu alhali ko yana halin limanci. Wa kadhalika umumu qawlihi sallallahu alaihi wa sallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka gamewar umarnin annabi da ya ce ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi, yaktabi an yaqula al-mutammu ma yaquluhu al-imam kat-tasmi' wa ghairihi. Wannan na nuna ashe lalle ne mabiyin liman ya faɗi kwatankwacin abin da liman ke faɗa, ka tasmi'i, kamar faɗin sami Allahu liman hamida wa ghairihi da waninsa. Wal yata'ammal hadha ba'd al-afadil alladhina raja'una fi hadhihi al-mas'ala. Yace lallai waɗansu daga cikin manyan malamai masu falala ya kamata su kula da wannan, irin malaman da suka ce muka ce a cikin wannan mas'ala. Akwai wanda suke ganin Albani ya abin nan, wai liman shi kawai abin da zai faɗa sami Allahu liman hamida, ma mu kuma kawai abin da zai faɗa shine ne rabbana lakal hamdu. Duk aka tambaye hujja su suka ce wannan hadisin Albani ke sam, wannan hadisin abin da yake nuna wa rabbana lakal hamdu din da mamu zai faɗa, zai faɗe ta ne bayan liman ya ce sami Allahu liman hamida, amma ba yana nufin mamu ba zai faɗi sami Allahu ba, ba yana nufin liman ba zai faɗi rabbana lakal hamdu ba. Yace domin ya tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yana sallah yana faɗin sami Allahu liman hamidahu, idan yana sallah kuma yana faɗin kuma rabbana wa lakal hamdu. Ba haka sun fa sallar su take ba? To kuma sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ko ga ina yi. Da wa yake a wannan lokacin? Da liman yake kadai? Da mamu yake kadai? Duk mai sallah dai baya fita ɗaya daga cikin halaye guda uku, ko ya zanto liman, ko ya zanto mamu, ko ya zanto mai yi kadai. To kaga da su duka suke. Annabi kuma yake sallu kamar ra'aytumuni usalli. A ce in kana sallah kai kadai zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. In kana sallah a matsayin liman zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Idan kana sallah a matsayin mamu ma zaka faɗi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Kun fahimta da kyau? Eh? Ban ji ba. Wace annabi ya gabatar? Shikenan. Abin da annabi gabatar shi za a gabatar. Annabi ya fara sami Allahu liman hamida kuma sannan fa rabbana lakal hamdu, haka ma mu ma zai.
Ma'ana da zaran liman ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, kai ma lokacin sai ka yi sami Allahu liman hamida sannan ka rabbana lakal hamdu. Yanzu ai ka taba annabi ne cikin nan? Dama ya ce idan ma mu ya faɗi sami Allahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce me? Ai ba yana nufin daga faɗarsa da kuma ka faɗa ba, ka dai faɗa bayan me? Bayan faɗarsa. To bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ka ce kai ma sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Kai aiki da wannan hadisi kuma kai aiki da me? Sallu kamar ra'aytu muni usalli. Amma idan ka ki faɗar sami Allahu liman hamidahu, kawai kace rabbana wa lakal hamdu, yanzu ka an ji ka kwatanta umarnin annabi, ka faɗi rabbana lakal hamdu bayan liman ya ce sami Allah, amma kuma kai ka baka faɗi sami Allah ba. Annabi kuma yana faɗa idan yana cikin sallah, kuma ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli. Wadannan suna cewa ne
Wannan fa'un tana
kawo sarki ce to التعقيب الصريح هو التعقيب غير الصريح. أي التعقيب yana da maratib. التعقيب yana da maratib. Allah ce za kuntum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Wannan fa'idan ta kuma tana ce idza qala al-imam sami Allahu liman hamidahu faqulu, idza kuntum ila salati faghsilu, wa idza qara'ta al-qur'ana fasta'in billah. Duk ba irin ta bace ba. Dole ne daga yin wannan sai wannan ya biyo baya. Akwai lokacin da zai fa'idantar da wannan, akwai lokacin da kuma za a samu jinkiri gwargwadon yadda adilla na shari'a suka nuna. Akwai abin da karina za ta nuna samuwar jinkiri babu laifi, akwai abin da karina za ta nuna lalle ba za a samu jinkiri ba, wajibi ne daga yin wannan ai wannan, daga yin wannan ai wannan. An fahimta da kyau? Malam ya ce ba sai a lura da haka, wato wanda suka kamata su lura da wannan su ne ba'dul afadul, waɗansu daga cikin malamai masu falala allazina raja'una fi hadhihi al-mas'ala, wanda suka dan ja muka ja cikin wannan mas'ala. Fala alla fi ma zakarna ma yuqni, mai yawa cikin abin da muka faɗa abin da akwai abin da zai gamsar da su na dalili. Sai Albani ce wa man sha'a ziyaratul istilah, wanda yake so ya kashe kwarkwatan idansa kuma kan wannan mas'ala, falyuraji risalat al-hafiz as-Suyuti, ya je ya duba dan ƙaramin littafin nan na Imam Suyuti fi hadhihi al-mas'ala, game da wannan mas'ala. Sunan littafin Daf'u Tashni' fi Hukm at-Tasmi' wa dhimna kitabihi al-Hawi lil-Fatawi. Yana nan a cikin littafin sa al-Hawi lil-Fatawi. Littafin al-Hawi lil-Fatawi juz'i guda biyu ne kanana kamar wannan. To a ciki akwai yar karamar risala wanda Imam Suyuti ya magana kan wannan mas'ala, cewa dai da mamu da liman kowa zai faɗi sami Allahu liman hamida, kuma kowa zai faɗi rabbana lakal hamdu. Dan Albani ne muka ba shi ya fara ba, kar ka ɗauka cewa fahimtar su ce kadai. Kuma wannan mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal ne ba. Imam Ahmad na da fatawa akan wannan, cewa da mamu da liman kowa zai faɗi ne sami Allah, kuma suna da hadisai da yawa akan wannan. An fahimta ko? Yanzu gaskiya ba da nishaɗi ne yau ba shi yasa ban abin nan ba, amma suna da hadisai da yawa akan wannan matsalan kuma da maganganun salaf da dama. Haka Ibn al-Qayyim yana da magana mai kyau akan wannan a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid, yana da magana mai kyau akan wannan. Cikin wani sashi na maganar sa mai sharhin littafin Kitabut Tauhid Fathul Majid ya ɗauko ta ya sata a ciki, dan cikin wani babu ne na manta dai, amma dai ya sata a ciki. A taƙaice dai matsala ce ba bakuwa ba a wajen malamai, kun fahimta ko? Matsala ce sananna a wurin malamai tun na da can na salaf da kuma na yanzu. Wa allala al-amr bi zalika fi hadithin akhar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo dalilin faɗin hakan a wani hadisi daban, ya ce fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yace fa innahu, abin da yasa aka ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida ku ce rabbana wa lakal hamdu, abin da yasa aka ce ku faɗi hakan, fa innahu, domin man wafaqa qawluhu qawl al mala'ikati, wanda duk maganarsa sai daidai da faɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa.
Wato kenan su ma mala'iku sukan faɗi rabbana wa lakal hamdu bayan liman ya ce ne sami Allahu liman hamida. To wanda ya ci sa'a faɗin rabbana wa lakal hamdu din sa ta dace da daidai lokacin da mala'iku suka faɗa, annabi ce za a gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa kana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal. Annabi tsira da mijin tabbata gare shi ya kasance yana daga hannayensa guda biyu lokacin wannan daidaituwa, abin da yake nufi lokacin dagowa daga ruku'i din. Ala al-wujuh al-mutaqaddimati fi takbirat al-ihram, a bisa ɗaya daga cikin fuskokin daga hannu da muka ambata wajen kabbaran harama a darasin baya can. Wa yaqulu wa huwa qa'imun kama marra anifan, annabi na faɗa yayin da yake tsaye kamar yadda ya riga ya gabata ɗazu, yakan ce rabbana wa lakal hamdu. An gane ku wannan hadisin Bukhari da Muslim. Wata a wato ba hadisin abin nan kai haka ne, hadisin Bukhari da Muslim. Aha. Wa taratan yaqulu, a wani lokacin ya ce rabbana lakal hamdu ba tare da wawun ba. Wa taratan yudifu ila hadain al-lafzain qawluhu allahumma, wani lokacin yakan ƙara wani abu akan wannan lafazza guda biyu, wato ya ƙara lafazin allahumma. Wato kenan dai wannan zikiri za ka yi shi a ɗaya daga cikin salo guda huɗu. Rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, bi kenan ko? Allahumma rabbana lakal hamdu, allahumma rabbana wa lakal hamdu, biyu kaga huɗu kenan. Duk wanda kai cikin wannan nan yayi dan dacewa da sunnar annabi kuma sai kasance yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, gata kai wannan, dan kowanne yake zaka samu lada na koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? In ko mutum ya ɗauki ɗaya ya zanto shi ya yin amfani da shi har Allah ya karɓi rayuwarsa, ba wani yake sallar sa ba ta yi ba. Yace Bukhari da Imam Ahmad suka rawaito wannan hadisin na ƙarshe. Yace wa qad sahabun al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fa ankarahu fi zadi. Yace Ibn al-Qayyim ya yi rabkanwa a cikin littafin sa Zadul Ma'ad yayin da ya inkarin wato wannan lafazin na Allahumma, ya inkarin sihhata hadhihi riwayati al-jami'ati bayna Allahumma wal waw, yi inkarin riwaya wadda ta kawo Allahumma ta kawo wawun a haɗe, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ma annaha fi sahih al-Bukhari, tare da cewa wannan riwaya tana cikin Bukhari wa Musnad Ahmad da Musnad na Imam Ahmad wa Nasa'i min tariqain na Abi Hurairah, haka Imam An-Nasa'i ya rawaito ta ta hanyoyi guda biyu daga Abu Hurairah, wa inda Darimi min hadith Ibn Umar, haka tana cikin riwayar Darimi daga Abdullah dan Umar, wa inda al-Baihaqi yana Abi Sa'id al-Khudri, haka a riwayar Baihaqi daga Abu Sa'id al-Khudri, wa inda An-Nasa'i aidan min hadith Abi Musa al-Ash'ari fi riwayat anhu. Albani kenan, wato Allah ka ko ila. Kuma kaga wani ladabin magana bai ce da Ibn al-Qayyim yayi kuskure sai sai ne saharab kanwa. A ya san da Ibn al-Qayyim ba za a ce bai san Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko wani abin nan ba, amma ka iya sanin abu kamanta, ka iya sanin abu ƙwaƙwalwa ta hayance ka idan da har da ka kawo shi ya kasance ka faɗa abin da ba haka yake ba a rubuta. Duk wannan fagen ilimi kuma domin Ubangiji ta ala ya nuna shi kaɗai ne wanda yake ajizanci bai shiga cikin lamuransa, la yadullu rabbi wa la yansa. Amma da dan adam zai iya faɗa, zai iya manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa na mantuwa, ya ji wani na karanta Qur'ani ya ce rahimallahu fulanan qad zakkarni ayatan kuntu unsituha. Allah ji kan wani ya tunatar da ni ayar da an mantar da ni ita da. To annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ko mun karanta a baya, yayi sallah ya zo wani wuri ya manta ayar da ke gaba. Da aka gama ya ce ina Ubay bin Ka'ab, dan me baka tuna mun ba? Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To amma yau koya mu ga wani mutum ya dan faɗa bin nan, kamar jira muke dama mutum ya kuskure, ba ma jira ya faɗi daidai. Kamar in mun ce wani ya kuskure wata alawa ce mai zaki. To wannan daga cikin ladabba na malamai. Akwai wanda da gangan idan mutum ya kuskure da ganganci, ko mutumin da dama mas'alan ta ilimi ta fi ƙarfin shi ya riga ya shiga kanta kai tsaye, to wannan dan ka buɗe mishi wuta cewa ya kuskure babu laifi. Amma akwai abin da mutum ya san shi amma tazahum na ma'lumat ta iya sa mutum ya manta. Ya so nawa ne idan ka duba cikin littattafan malaman hadisi sukan buɗe babi na babu man haddasa wa nasi, babu da yake magana kan mutumin da ya bayar da hadisi kuma daga baya ya zama manta da hadisi, ya karanta da ɗaliban hadisin sa amma daga baya ya manta kamar bai taɓa jin sa ba a duniya. Wata rana sai ɗalibin sai kawo hadisin sai ce waye sanadin sa, sai ce kai ne ka bani labarin hadisi, sai ce to bari in rubuta shi daga wajen ka ne kuma in ruwaito shi daga wajen sa.
Idan ya tashi ruwayan hadisi sai ce haddathani fulani annani haddathtuhu haddathani fulan wa fulan wa fulan wa fulan, har yi ƙarshen hadisi annabi ya ce kaga amanan ilimi. Saboda haka idan kana shiga cikin fagen ilimi za ka yi ta ganin irin waɗannan matsaloli. Babban abin da ake buƙata ladabi da manyan malamai, musamman waɗanda suke wa addini hidima. Amma ɗan bid'a a'a, wala karama, babu saurarawa, ba wani magana a nan. Dan bid'a kan babu saurarawa. Duk mutumin da bid'a sa turin jaye shi, kar ka yadda ka yabe shi cikin jama'a dan kana talla da bid'a sa. Hasala ma ba ya da ilimi a wajensa ba. Annabi ya ce na daga cikin alamomin tashin kiyama neman ilimi wurin dan bid'a. Wa kana ya'muru bi zalika fa yaqulu idza qala al-imam sami Allahu liman hamida faqulu allahumma rabbana lakal hamdu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi ya kasance yana yin umarni da haka, ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al mala'ikati, domin duk wanda maganar su ta dace da faɗin mala'iku gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa kana taratan yazidu ala zalika, wani lokacin annabi yana ƙari akan wannan, baya tsayawa akan Allahumma rabbana lakal hamdu kadai, sai ya ƙara wani abu. Shine abu na biyar, sai ya ce ne mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sallallahu alaihi wasallam. Wa imma wani lokacin kuma ba wannan zai ƙara ba, sai ya ƙara wannan na shida, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wa taratan wani lokaci yudifu ila zalika qawluhu, bayan ya faɗi ɗaya daga cikin guda biyun nan da ya gabata, sai ya ce ne ahlas sana'i wal majd la mani lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wa taratan takunu al-idafatu, wani lokacin abin zai daɗe akan ɗaya daga cikin biyun can shine mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka 'abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan sai kun bi a hankali za ku fahimta. Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu ko wa lakal hamdu. Annabi yana tsayawa a nan. To idan ya tashi ƙari ne yake ƙarawa? Sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Kun fahimta nan? Ko ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Me bambanci tsakanin wancan da wannan? Wa ma bainahuma. Wato ko ya ƙara wancan akan Allahumma rabbana lakal hamdu, ko ya ƙara wannan akan Allahumma rabbana lakal hamdu. Kun bayyana wannan da kyau? Wa taratan yudifu ila zalika, wani lokacin bayan ya faɗi ɗaya daga cikin biyun nan ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ko Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sai ya ƙara mai ahla as-sana'i wal majdi la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wani lokacin kuma ba wannan sun zai ƙara ba, sai ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi, kun gane ku, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. To idan ka hada sai zanto kala nawa kenan? Idan ka kalli lambar dama za ka ci takwas wana, amma a hakika ni bai kai takwas ba. Na fi so mu fahimta sosai. Kala nawa zai zama? Kala huɗu kenan? Ku ɗauki Allahumma rabbana lakal hamdu kadai, idan ka dama ka tsaya a nan, kada ka kara komai yayi. Idan ka tashi kari fa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ko mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma, a mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in. Wani lokaci yakan tsaya akan nan, Ya ƙara wancan ko ya ƙara wannan akan me? Allahumma rabbana lakal hamd. An fahimta ku? Yanzu ba an samu biyu kenan. To bayan yayi wannan din, wani lokacin sai ya ƙara a kansu kuma. Me zai ƙara a kansu? Ahlas sana'i wal majdi ahaq la mana lima ataita wala mutala wala ta wala yanfa dhul mukal jadd zuwa ƙarshe. Wani lokacin ba wannan zai ƙara ba, sai ya ƙara mai mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, sai ya ce mai ahlas sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abd har zuwa ƙarshe. Sai zama kala mai kenan. Aka musalla kala nawa kenan? Abdullah, kala nawa kenan? Kala biyu ne, ƙari ne kawai ake akai. Kala biyu ne, ƙari ne kawai ake akai. In ka ce huɗu, sai dai in ka ɗauki Allahumma rabbana wa lakal hamdu lakal hamdu ko me da cire Allahumma ko da rashin cirewa. Kun bayyana ku? Wa taratan yaqulu fi salati, to me ma'anan wannan? Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Wato idan ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah yabo ya tabbata gare ka kai kadai, wannan yaban so nawa? Mil as-samawati, so adadin cikin sama, wa mil al-ardi, so adadin cikin kasa, wa mil ma shi'ita, so adadin cikin abin da ka so, min shay'in, na dukkan wani halitta, ba'adu, bayan wannan wanda na ambata. Ma'ana yabo ba adadi. Yasa annabi ke cewa la nuhsi sana'an alayka anta kama asnaita, ba ma iya iyakance maka yabo, so ba adadi kawai. Domin menene cikin sama, cikin kasa, cikin abin da ga dama, ai ba adadi kenan kawai, sai abin da Allah ya so. Kun fahimta ku? Ha. To menene ahlas sana'i wal majdi? La mani al madi, an ce ahlas sana'i wal majdi, an goge ya'un nida'i ne, akwai ya ahlas sana'i, ya ma'abucin yabo, wal majdi da girma, ma'ana kamar yana kiran Ubangiji kenan. La mani lima ataita, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima manata, ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, ma'abucin girma girman sa bai da amfani a wurinka sai in ya bi ka. An fahimta ko? Ma'abucin girma, domin aljadd yana nufin ma'anar mai girma kenan, ko ka ce iko ko ka ce girma. Akwai lokacin da aljaddu yake nufin iko. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kaga sultanu rabbina, quwwatu rabbina, ta'ala jaddu rabbina, lalle mulkin Ubangijinmu ya buwaya, saboda buwayar sama mattakhadha sahibatan wala walada, baya bukatan sahiba mace wala walada ko da. Shine malam yasa lamba da kasance bil fatahi ko aljadd ɗin nan bil fatahi alal sahihi wa huwa al hazz. Abinda ake nufi da aljaddu idan kai fataha ɗin nan sai ya zanto shine al hazz, rabu, wal azamatu da girma, wa sultan da iko. Ay la yanfa'u zal hazz fi dunya bil mali wal waladi wal azamati wa sultani minka hazz. Duk wani ma'abucin girma a duniya, girman nan ta fuskar ƴaƴa ko ta fuskar mulki ko ta fuskar dukiya, wannan girman ba zai amfane shi ba a wurinka sai in ya bi ka. Ay la yunjihi hazzuhu minka, raban da yake da shi na duniya bai isa ya cece shi ba a wurinka gobe kiyama. Wa inna ma yanfa'uhu wa yunjihi al-amalu salih, abin da zai amfane shi ya cece shi daga azaban ka shine aiki na gari. Wato aljadd din ba zai masa amfani ba kenan. Bi jiddin la bi jaddin kullu majdi ko wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, ba zai yiwu ba kenan. Bi jiddin da yankurinka ne, la bi jaddin ba da matsayinka ba, kullu majdi dukkan wani girma da zaka samu. Wa hal jiddun wa hal jaddun bila jiddin bi mujdi, to ce faɗa kenan ba zai yiwu ba.
Malam, wannan yana nuna kenan akwai wata ibada da mutum zai yi ko da bai yi ta ba, in ya faɗi adadin ta Allah zai ba shi lada a kai.
Ya zanto kayi koyi da annabi wajen faɗan lafazin ba. Ai shine fadalan Ubangiji din da annabi ke cewa ba wani daga cikin ku da aikin ku zai shigar da shi aljanna sai da fadalan Ubangiji. Fadalansa kuma shine kai aiki dan ka gane ya baka lada mai yawa. In ba haka ba, in aka ce daidai aikin ka daidai ladan da za a baka, to ai aikin mutum zai motsa ne?
Amma sai a kawo maka ibadoji a ce idan kai ibada ka ganta kaɗan, a ce kuma ga ladan ga yadda yake. In ba haka ba ka duba ka ce rabbana lakal hamdu, in ya dace da faɗin mala'iku a ce gufira lahu ma taqaddama min zambi. Wannan ai ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. To amma dai abin da ake buƙata wajen dukkan wani zikiri da yake mai falla ya zanto daga bakin annabi, ba wani ne ya kago ba, cikin hadisi sahihi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ya kiyaye ya amfani da lafazin da annabi ya koyar. Ban ji ba. Suna cewa rabbana lakal hamdu. A ban sani ba, la wallahi la arifu, ban sani ba. Li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Wa taratan yaqulu fi salatil layli, a wani lokaci annabi na faɗa cikin qiyamul layli ya ce li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu. Kun gane ku? Yukarriru zalika, zai yi ta maimaita wannan abin guda ɗaya, hatta kana qiyamuhu nahwa min ruku'ihi, har dadewar da yake a tsaye din ta dagowa daga ruku'i har sai ta yi daidai da dadewar da yake cikin ruku'i, allazi kana qariban min qiyamihi al-awwal, wanda shi kuma ruku'in mun faɗa a baya cewa yana dab dadewar da yi tana dab da dadewar da ya a tsaye kafin ya ruku'i. Wa kana qara fihi suratul baqara, ya kasance a tsayuwa ya karanta suratul baqara. To idan aka zo wajen ruku'i aka ce za a karanta kusa da dadewar da aka yi a tsaye, kaga mutum zai wajen abin nan da yawa kenan, tasbihin da zai yana da yawa. Na gaba, rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wani lokaci annabi zai faɗi wannan rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Qalahu rajulun kana yusalli wara'ahu, wani mutum ya faɗi wannan zikirin yana sallah bayan annabi, ba da ma rafa sallallahu alaihi wa sallama ra'sahu min raka'ati, bayan annabi ya ɗago kansa daga ruku'i ya ji mutumin nan kamar ya faɗi wannan. Wa qala, ya ce sami Allahu liman hamida, ya faɗi sami Allahu liman hamida, sai wancan mutum ya faɗi wancan zikiri. Falamma sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya kammala sallah, kala sai ya ce manil mutakallimu anifan, wane ne yayi magana ɗazu? Fa qala ar-rajulu ana ya rasulullah, sai annabi, sai wanda mutum ya ce ni ne ya annabin Allah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ce laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan, na ga mala'iku 30 da doriya, yabtadirunaha, suna rigengeniya, ayyuhum yaktubuha awwalan, wa zai riga wani rubuta ladan wancan abin da ka faɗa. Na me? Rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Annabi ce ya ga mala'ika 30 da ɗoriya, domin lafazin bidu yana nufin ɗoriya bakwai ko abin da ya kama da haka. Ya bi tadiruna, suna ta gaggawa, ayyuhum yaktubuha, wane ne cikin su zai rubuta ta awwala a karan farko. Kaga wannan na nuna falalan wannan zikirin kenan. To a ciki dai masallaci sai zaɓi kowanne yayi, ko wancan ko wancan ko wannan. Babban abin da ake so dai dacewa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maganganun mutane da ayyukan su gaba ɗaya. Kowa ya ƙoƙarin dacewa da aiki da abin da annabi ya koyar, mace ne shi ko namiji. Eh? Amma ya tabbatar da shi. Ba shi kenan ba, inda kuskure ya annabi zai ƙyale shi. Shi yasa kaga nau'ikan sunna guda ne ne? Nau'in sunna guda uku ne, ko qauliya ko fi'liya ko taqririya. Sunna qauliya abin da annabi faɗa da baki, fi'liya abin da ya aiwatar da gabansa, taqririya abin da wani ya bai ce masa kai kuskure ba. Ya tabbata a matsayin sunna kenan. Abu na gaba, italatu hadha al-qiyam wujub al-itmi'nan fihi. Dadewar da ake so a yi a wannan tsayuwar ta dagowa daga ruku'i, wa wujubul itmi'nan fihi, da wajibcin samun natsuwa a cikin wannan dagowar. An gane ku? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi kama taqaddama. Annabi ya kasance yana sanya wannan tsayuwar tasa da yake ta dagowa daga ruku'i ya daɗe a cikin ta kusan irin dadewar da ta yi kusa da dadewar da ya cikin ruku'i, kama taqaddama, kamar yadda ya riga ya gabata.
Bal kana yaqumu ahyanan hatta yakuna al-qa'ilu qad nasi min tuli ma yaqum. Wani lokacin annabi yakan daɗe a tsaye bayan ya dago daga ruku'i, har ma mai magana na iya cewa kai ko annabi ya manta ne, min tuli ma yaqumu, saboda dadewar da annabi ke a tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan Bukhari da Muslim da Ahmad duk sun rawaito haka. Wa kana ya'muru bil ismi inani fihi, annabi ya kasance yana yin umarni da natsuwa cikin wannan tsayuwar ta dagowa daga ruku'i. Fa qala li musii salatihi, ya faɗawa mutumin da ya lalata sallansa, ya ce sun marfa ra'saka hatta ta'tadila qa'ima, sannan ka dago kanka daga ruku'i har sai ka daidaita a tsaye. Fa ya'khudhu kullu azmin ma akhadahu, ta yadda kowane kashi zai koma matsayarsa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce wa idza rafa'ta fa aqim sulbak, idan ka dago daga ruku'i miƙar da gadon bayanka, warfa ra'sak, dago da kanka, hatta tarji al-izamu ila mafasiliha, har kowane kashi ya koma zuwa ga mahadarsa. Wa zukira lahu wa zakara lahu, annabi ya ambata wa wannan mutum cewa annahu la tatimmu salatu li ahadin minan nasi idza lam yaf'al zalika, ai sallar ɗaya daga cikin ku ba ta cika idan bai aikata hakan ba. Wa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa la yanzuru Allahu azza wa jalla ila salati abdin la yuqimu sulbahu bayna ruku'iha wa sujudiha. Allah baya kallon sallar mutumin da baya miƙar da gadon bayansa tsakanin ruku'i da sujada. Ma'ana mutumin da ya ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu sai ta ba tare da ya tsaya ya miƙe tsaye ba. Wannan annabi ya ce Allah baya kallon sallarsa. To can gurin ya sa lamba daga ƙasa ko wajen hadisin Bukhari da Muslim din can cewa idan ka dago ka miƙar da gadon bayanka, ka dago da kanka hatta tarja al-izamu ila mafasiliha, har kowane kashi ya koma mahaɗarsa. A ƙasa ya sa lamba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito bil jumlatul ula faqat, amma a jumlan farko ta hadisin sun marfa rasaka hatta ta'tadila qa'ima. Wa Darimi wal Hakim wa Shafi'i wa Ahmad, sannan da Hakim da Shafi'i da Imam Ahmad su kuma sun yi tarayya da Bukhari da Muslim wajen rawaito hadisin. Wal murad bil izam, abin da ake nufi da izam huna izamu silsilati adh-dhahri wa faqaratihi, shine wato kasusuwan gadan baya ana son sai sun miƙe yayin da ka dago daga ruku'i, kama taqaddama qariban fil itidal min ar-ruku' kamar yadda ya riga gabata a matashiyar baya ta dago ta daidaituwa idan an dago daga ruku'i. Wal mafasil, abin da ko ake nufi da mafasil a nan jam'u mafsil, jam'i ne na kalmar mafsil. Abinda ake nufi da mafsil kuma multaka kulli azamain, mahadar dukkan wani kashi guda biyu. Nan ga kashi na wato ainihin zira'i, nan ga kashi na dantsan hannu, to wannan guwar hannu ta zama mafsil kenan, mahada. Haka nan ga ƙarshen zira'i, nan kuma ga tafin hannu, to wannan mahadar da ke tsakanin zira'i da tafin hannu ta zama mai mafsil, mahada kenan. An gane ku? Multaka kulli azmain fil jasadi. Unzur al-mujam al-wasit, wa littafin al-mujam al-wasit, wannan littafi ne na kamus din larabci. Tanbihun, mala ya ce ga fadakarwa. Innal murada min hadha al-hadisi bayyinun wadihun, abin da ake nufi da wannan hadisi abu ne a bayyane kuma a zahiri. Wa huwa al-itminanu fi hadha al-qiyam, shine samun natsuwa a wannan tsayuwa da za a yi ta dagowa daga ruku'i. Wa amma istidlalu ba'd ikhwanina min ahli al-Hijaz, amma kafa hujja da wannan hadisi da waɗansu yan uwanmu cikin mazauna Hijaz suka yi, wa gairiha da wani Hijaz bi hadha al-hadith, kafa hujja su da wannan hadisi ala mashru'iyyati wad' al-yumna ala al-yusra fi hadha al-qiyam, bisa ga shar'antuwar ɗora hannun dama akan na hagu a wannan tsayuwa ta dagowa daga ruku'i, fa ba'idun jiddan. Albani ce abu ne wanda yayi nisa ƙwarai an majmu'i riwayat al-hadisi, yayi nisa da dukkan taron ruwayoyin wannan hadisi. Wa huwa al-ma'ruf inda al-fuqaha bi hadith al-musii salati. Wannan hadisi wanda aka rawaito shi ta hanya daban-daban shine ake kira hadisi na al-musii salatihi, mutumin nan da ya muna na sallarsa. Bal huwa istidlalun batil. Albani ce kafa hujja da wannan ma ya zama kafa hujja ta ma wato ta barna. Li'anna al-wad' al-mazkura lam yarid lahu dhikrun fil qiyam al-awwal fi shay'in min turuq al-hadisi wal alfaz. Yace domin ɗora hannun dama akan na hagu kwata kwata bai zo ba a ruwayan wannan hadisin. A dukkan ruwayoyi daban-daban da hadisin ya zo Babu inda aka yi maganar ɗora hannun dama akan na hagu a yayin da kake tsaye, ballantana ka kafa hujja da shi cewa in ka ɗago daga ruku'i kuma ka sake mayarwa. An gane ku? Yace in dai za a kafa hujja akan ɗora dama da hagu akan wannan hadisi, ya ce to gaba ɗaya wayan hadisi ba ta kawo wannan ba, sai dai ka nemi wani hadisin daban. Sauran hadisan da suka ce kuma ɗora dama da hagu, wannan suna magana ne akan tsayuwar da kake ta kafin ka yi ruku'i, ba bayan ka ɗago daga ruku'i ba. Ka kafa hujja da wannan, to shi wannan bai ma nuna waccan tsayuwar ta farko ba cewa ana ɗora hannu, ballantana ka kawo wannan ta kuma ka yi kiyasi akan ta. Kun fahimci magana Albani da kyau? Yace fa kaifa yasubu tafsir al-akhdh al-mazkur fihi bi akhdh al-yusra bil yumna ba'da ar-ruku'i? Ta yaya faɗin annabi da ya ce fa ya'khudhu kullu azmin ma akhadahu, kowane kashi ya koma wurinsa. Su Sheikh bin Baz sai suka ce ma'ana da can kafin ka tafi ruku'i hannunka dama na kan na hagu akan haka. To annabi ya ce idan kai ruku'i ka dago ka miƙar daga dan bayan ka kowace gaba ta koma inda take, ma'ana hannun dama ya sake komawa na kan na hagu kenan. Su shine fikihun su cikin wannan hadisi. Yace ta yaya za ku fassara shi da haka alhalin hadisin bai ma nuna tsoron dama a hagu ba a tsayuwa ma ta kafin ruku'i? Ta yaya za ku kafa hujja da shi a tsayuwa ta bayan dagowa daga ruku'i? Kun fahimta da kyau? Shi ne ce istidlali da wannan hadisi ya zama istidlalun batil. An fahimta ku? Wato akwai lokacin da zai kasance wato ad-dalil sahihun lakin al-istidlala ghayr sahih. Akwai bambanci tsakanin ad-dalil wal istidlal. Yace hadha law sa'ada ala zalika majmu' alfaz al-hadith fi hadha al-mawtin. Wannan fa inda a ce ma dukkan lafazan riwayan hadisin za su taimaka a wannan wuri. Fa kaifa wa hiya tadullu dilalatan zahira ala khilafi zalika? Ta yaya za a kafa hujja da wannan hadisi a wannan mas'ala alhalin duka riwayoyin hadisin suna nuna sabanin haka? Thumma inna al-wada' al-mazkura ghayr mutabadir min al-hadith al-batta. Saboda sannan kuma ma dole dama akan hagu bayan an dago daga ruku'i kafin a tafi sujada, gaba ɗaya ma wannan ba abu ba ne da zaka iya fahimtar shi da gaggawa cikin hadisin. Li'anna al-maqsud bil izami, domin abin da ake nufi da izam da aka ce fa ya'khudhu kullu azmin ma akhadahu, an gane ku, abin da ake nufi da wannan fihi a hadisin shine izamul zahari, kashin gadon baya ake nufi, ba wai kashin sauran gabbai ba. An gane ku, da aka ce fa ya'khudhu kullu izamin ma akhadahu ko azmin ma akhadahu, kama ta kaddam, kamar yadda ya gabata. Wa yu'ayyidu ma sabaqa min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙarfafa abin da ya gabata na aikin, ya kore abin ya zama bid'a, kama qarrahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da wannan ka'ida fi ba'd kutubihi, a wani sashi na littafansa. Bal innani la ajidu fi kalimati al-imam Ahmad hadhihi ma yadullu ala anna al-wada' al-mazkur lam yathbut fi sunnati indahu. Bari ma ni ina ganin wannan magana ta Imam Ahmad na cewa in ka ga dama ka ɗora hannu, in ka ga dama ka bari, wannan kansa wani dalili ne kan cewa sunna bata tabbata da abin ba shi kansa a wurin Imam Ahmad. Fa innahu khayyara fi fi'lihi wa tarki, don ya baka zabi ko ka aikata ko ka bari. Fa hal yazunnu Shaykh al-Fadil anna al-imam yukhayyiru aidan kazalika fil wada'i qabla ruku'i? Shin shi Sheikh Tuwaijiri zai iya yadda ya ce da mu Imam Ahmad ya ba da zabi idan kana tsayuwa ta sallah kafin yin ruku'i, nan ma in ka ga dama ka dora hannu, in ka ga dama ka saki? Haka fitar take wurin Imam Ahmad? A can wurin da ya kaulan wahid ne zaka yi me? Zaka dora. A wannan ne ba ya ce in ka ga dama ka saki, in ka ga dama ka aure. To kaga a can tunda hadisi ya tabbata Imam Ahmad bai ba da zabi ba, a nan ba da hadisi bai tabbata ba ya ba da zabi. Albani ce ni wannan ina ganin ma shi kansa wannan dalili ne kan cewa Imam Ahmad ba da dalili kan wannan mas'ala. An gane ko? Fa sabata anna al-wada' al-mazkur laysa min as-sunnati wa huwa al-murad. Dan haka sai ya tabbata cewa ɗora hannu dai bayan an dago daga ruku'i baya cikin sunna, wa huwa al-murad. Wannan kuma shine abin da dama muke so mu kai gare shi, cewa fatawar Imam Ahmad sai wannan wani abu ne daban, amma dai a yadda dai baya cikin sunna. Albani ce hadhihi kalimatun muktasara hawla hadhihi al-mas'ala, wannan yar karamar dan ƙaramin bayani ne dangane da wannan mas'ala. Wa hiya tatahammal al-bast wa tafsil, mas'ala ce wadda take bukatan a faɗaɗa ta a yalwata magana ciki. Wala majal lidhalika huna, Babu fagen yin hakan anan. Wa mahalluhu ar-raddu alladhi ashartu ilayhi fi muqaddimati at-tab'ati al-khamisa. In kana son ka ga inda aka ce aka yi dogon magana, sai ka koma kan raddin da aka yi wa shi Tuwaijari kan wannan matsala, wanda shi Albani yayi ishara a wannan taba'a din, a muqaddimar wannan littafi yayi ishara kan cewa yayi raddi ga Tuwaijari game da wannan matsala. Saboda haka a taƙaice wannan kun ga shine ra'ayin Sheikh Albani akan wannan matsala. An fahimta ko? A su Ibn Baz kuma ra'ayin su shine zaka dora hannu, amma su Ibn Baz ba sa magana dogaro akan maganar Imam Ahmad. Tuwaijiri ne ke magana akan me dogaro kan, amma su Ibn Baz su kuma sun bi hadisin ne, suka ɗauki fikihun su cikin hadisin. Farko dai hatta yarji a kullu izam, hatta ya akuza kullu izamin ma akhazahu, kullu izamin ma akhazahu, fa ya'khudhu kullu azmin ma akhazahu. Sun ɗauki wannan. Baya ga wannan suka ce ya tabbata a cikin sunna yayin da annabi ke sallah, ɗaya daga cikin halayen nan zai samu kansa a ciki, ko ya samu kansa a tsaye haka ne, ko ya samu kansa a cikin halin ruku'i, ko ya samu kansa a cikin halin zama. A kowane ɗaya daga cikin wannan halayen kuma sunna ta nuna mana ina hannayensa suke. Idan yana tsaye a cikin sallah, hannunsa na dama na kan na hagu akan kirjinsa. Idan yana ruku'i cikin sallah fa, hannun dama ya kame gwiwar dama, hannun hagu ya kame gwiwar. Idan yana zaune a cikin sallah fa, hannun dama ya dora shi kan cinyar dama, hannun hagu ya dora shi kan cinyar dama a hagu. Yace wannan shine halayen da annabi hannayensa suke ciki a cikin kowane yanayi na sallah. Suka ce to mu ita tsayuwar nan ita muke kallo, ba bambanci tsakanin tsayuwa ta kafin a yi ruku'i da tsayuwa ta bayan ruku'i. Matukar dai annabi na tsaye a cikin sallah, hannunsa na ina? Kan ƙirji. Idan waccan tsayuwa ta kafin a yi ruku'i sunanta tsayuwa, haka ɗagowa daga ruku'i ma kafin a tafi sujada shi ma sunanta me? Sunanta tsayuwa. Suka ce babu bambanci tsakanin waccan tsayuwa ce, wannan ma tsayuwa ce. A can sunanta tsayuwa da nassin hadisi, a wannan ma sunanta tsayuwa da nassin hadisi, tunda a cikin ɗaya daga cikin rawayoyin hadisin ya ce sun marfa hatta ta tadila qa'iman, ka dago har sai ka daidaita a miƙe. Suka ce sunan wannan abin tsayuwa. Tunda tsayuwa ce kuwa, duk wanda ya kalli sallar annabi in dai yana tsaye hannun dama na kan hagu, ba bambanci tsakanin tsayuwa kan da ruku'i da tsayuwa ba da ruku'i. Shine dalilin su Ibn Baz. Duk malaman Saudiya wannan ita ce fatawar su, su Ibn Baz, Sheikh bin Usaimin, su waye da sauransu da sauransu, galibi manyan malaman su haka suka. Shi kuma Albani ya saba, ya ce tunda dai har ga Imam Ahmad ya bada zaɓi, to sunna ba ta tabbata ba. Kuma shi Albani madogararsa babu wani hadisi kar da ya fito fayyace haka. Kun fahimta da kyau? Saboda haka kuma babu wani aiki daga cikin ayyukan sahabbai ko tabi'ai da zai iya dogaro da shi wajen wannan. Su kuma sun kafa hujja ne da am umumat, yawanci ba za a iya kafa hujjar su kan wata matsala khassa. To saboda kowa ga dalilinsa kawai, illa iyaka shi Albani yana da ƙarfin lahaja ne, idan yana musu ba ya shakkar dindanan ya ɗauki abu ya yaba masa biɗa, ya ce biɗa ce. Su kuma suna da abin nan, musamman Bin Baz yana da kawai matuƙa ƙwarai da gaske. In ba a biya abin nan ba, matsala khilafiya zai ga abin. Don haka wannan matsala ba matsala ce ta rigima ba. Wanda ya ɗauki fatawan Albani fa biha wa ni'mat, wanda ya ɗauki fatawan Bin Baz fa biha wa ni'mat. Duk da cewa wato ainihin ni a fahimta ta, wato dalilin Albani yana da matuƙar ƙarfi ta waɗansu nawahi, dalilin Bin Baz kuma yana da waɗansu ƙarfi ta waɗansu nawahi. Don haka ni gaskiya a cikin wannan matsalan mutaraddid, ba zan iya yankewa mutum cewa ga wanda zai ba, ba kuma zan iya masa inkari dan ya yi ɗaya daga cikin guda biyu, tunda ni ban samu rinjayewar dalili akan dalilin wannan da na wancan. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma sa Abdallah kamar kowa ya san matsayin su, ko inda suka ce bidatun dalala, ai Allah sai mana kaman ka. Qala al-abd, bayan ya ce Ahlus sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun, allahumma la mani lima a'tayt wa la mu'ti lima mana'at. Wato Ahlus sana'i wal majd dai ya ma'abucin Yabo da kuma godiya, ma'ana wanda yake cancantar yabo da godiya. Sai kuma mutum ce a haqqu ma qala al-abdu, mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, wa kulluna laka abdun, alhalin mu dukkan mu bayi ne gare ka. Mafi cancantar abin da bawa ya faɗa, Allahumma la mana lima atait wa la muti lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wato sai zanto kalmar a haqqu ma qala al-abdu mubtada ne, khabar ɗinsa shine Allahumma la mana lima atait wa la muti lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Allahu a'lam. Wannan ta ce mai dala'ilu kenan ya aikata daidai da yake cewa a dada kaza a dada kaza. Haba dan Allah, kai a ina zaka fahimci haka a cikin maganar mu? Albani da ya ce a ƙara kaza fa, a ƙara kaza, a ƙara kaza, haka ya faɗa da ra'ayin kansa ko hadisi ya kawo? Duk idafa din da ya kawo ba hadisi ba ne daga annabi, ba ko ba asar ko maganar sahabi ko tabi'i ba, duk hadisi ne daga annabi. Idan mai dalilin ya ce a ƙara kaza, daga ina samo kenan? Idan ya kawo hadisi a biyu, in bai kawo hadisi ba a ƙyale masa.
Ba wai cewa yana wa adada adada.
Oh, wai adada da yake cewa? A wannan ba daidai ba ne ba, tunda bai tabbata daga sunna ba. Duk abin da zaka faɗa na lafazi ya tabbata daga sunna. Yanzu abin da yake cewa adada kaza, adada kaza, adada kaza, adada kaza, ya tabbata daga sunna? To sai tsaya inda sunna ta tabbata. Sunna ta ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ba haka annabi faɗa ba? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ba sunna ta tabbatar da wannan ba? Abinda sunna ta tabbatar sai mutum ya faɗa, amma mutum ya kago lafazin da wannan ya zama bid'a kenan. Ina waɗansu tambayoyin sun yi mun wahalar karanta saboda ba na ganin karatun su, ba na ganin rubutun sosai. Idan mai da mai tambayar baki ko ɗaya ko biyu sai mu shige ta wanda ta shafi karatu. Na eh bid'a ne, alamomin tashin kiyama ne neman ilimi wajen dan bid'a, haka hadisi ya tabbata.
Ba malamin da zai
Kamar da ba malamin in za ka karatu.
Kuma abin da suka karanta ba wanda ya san da ba wanda ya san abin da ya kamar misali idan da ko wani abu sabuwa.
A ina ne babu? A garin da kake ba? Sai ka tashi ka je wani garin. Ba sai ka hijira ka je wani garin ba ka koya? Mutum ayan ba kuɗi a garin sai na hijira je wani gari ya nemo. A haka wajen ilimi ne sai ka sa dole sai a gida. A shi kadar ilimi ma sai an tafi neman sa ake samu. Suka ce yana daga cikin abin da ke sa a samu albarkan ilimi kuma a same shi da yawa da wuri shine tafiya domin neman sa. Kuma ita tafiya tana ƙara koya maka rayuwa ma, bayan ilimin ma ka koyi rayuwa. Suka ce wanda bai taɓa yin tafiya ba tamfar ruwa ne na kududdufi. Yanzu ruwan da yake gudu na gulbi za ka gan shi da datti, na kududdufi fa a nan datti. Haka wanda bai taɓa tafiya yake ba, yana nan a garin su cikin loko tun da yake shekara 20 bai taɓa fita ba. Abba yi na zai abin kirki da shi, da kun fara magana kawai suka jana maka shirme, bai taɓa zuwa ko ina ba, bai taɓa ganin mutane ba. Shi yasa suka ce annan Musa aka ladabtar da shi sai da ya tafiya. Duk annabawa galibi sun yi tafiya, sun yi hijira, duk galibin annabawa. Da sai ga wannan tafiyar ta ƙara sa mutum ya ƙara gogewa. Nan Musa da ya tafiya ya ƙara gogewa sama da gogewar da ya yi kafin ya tafiya. Lokacin yana ganin ya kai ko ina ta fuskar ilimi, sannan aka ce ya tafiya. Tafiya kuma wadda take mai tsawo, don ta da aka ɗauki guzuri da komai da kayan abinci da komai da yaro mai hidima. Annabi fa, amma zo sake tafiya neman ilimi da yaro mai hidima da komai.
Abincinsu suna tafiya tare. Suka je suka game da bakunci da wahala da neman masauki, a hana su masauki, a yi menene, duk wajen neman ilimi. Yasa malamai wajen tafsirin wannan kissar ta Annabi Musa da Khadir suke bayanai masu yawa wajen neman ilimi, musamman Ibn Kathir da Imam Al-Qurtubi, musamman Imam Al-Qurtubi ya ce tafiyar Annabi Musa da guzurinsa, wannan ya zama raddi akan sufaye masu cewa kar mu riki guzuri mu yi tawakkali ga Allah. Imam Al-Qurtubi shi ka gaji da guzurinsa, ya ce shine gaskiyar al'amari, ka riƙe kwana, ka riƙe abincinka, ba ni cewa zaka dogara ga Allah. Sai ka ce me? Saboda haka wajen neman ilimi ya kamata mutum yana son ma ya samu ilimi da yawa. Yanzu mutumin da yake neman ilimi a garin su cikin gata da wanda ya tafiya zuwa wani gari ba ɗaya ba ne. Kaga malaman da suna da dabara. Idan ya tashi daga Baghdad ya je Basra, ya wata 2 ko 3 bai san kowa ba, sai ya karatu mai yawa. Da zaran ya fara sanin mutane, mutane sun san shi, kuma sai ya hijira kuma zuwa wani gari. Dan ma sai ya je ya samu karatu mai yawa saboda bakunci. Da ya mutane sun san shi, ya san su, kuma sai ya canza wani wuri. Saboda duk inda aka san ka da yawa to tashi hankali ya same ka. A faɗa ma ɗaurin aure, a faɗa maka mutuwa, a faɗa maka raɗin suna, a ce maka ayyuwa wani gobara zaka je jaje, a zo maka ziyara, ka zo ziyara. Saboda jama'a sun san ka da yawa. Wannan ya kawo ma ziyara, wannan ka kawo wannan ziyara, in yi maka kuma sai ka rama ka, wani ya zarce ni sau 5 ko ɗaya ban yi ba, bari in rama kar ya fushi. Duk wannan sai cinye maka lokacin karatu. Amma an ka sauka gari baka san kowa ba, waye zai faɗa ma daura aure ko suna? Karatu kawai kake abin ka. To da zaran ka fara abokai, tashin hankali ya same ka. Shine hikimar da malamai suke tayar rihila wajen neman ilimi. Sannan kuma kowane gari za ga akwai mizar ilimin da suka shahara ne. A ce misali nan Kano sun shahara da fiqhun malikiya da lugha, can kuma gari kaza sun shahara da kaza, can gari kaza sun shahara da kaza. To duk inda ka je wannan abin zaka nema. Ilimin da ya shuhura a gari cewa sun kware wajen ilimi kaza, da ka je wannan littafin ilimin wannan zaka sa a gaba, ka nemi kwararren malami a garin ka iya shi. Ka gama da fiqh shi kuma ka san bai san hadisi ba, babu yanda zaka sa hadisi a wurin sa, zaka bata kanka lokaci. Sai ka nemi waye kwararren malamin hadisi kuma a wani gari, shi kuma sai ka tafi can. Ka gama da wannan kuma kana buƙatar tafsiri ko tauhidi, waye kwararren malamin tauhidi ko tafsiri na wannan lokacin, sai kuma ka tafi can. Haka suke, haka suke. Da haka da haka sai ka kowanne ya tara ilimi mai yawa. Da haka Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya sami ilimi mai yawa a lokaci mai kankani, saboda shi zaɓe wajen malamai. Abinda ake nufi zaɓe, kowane malami yakan lura mai kafi sani, mai kafi ƙwarewa. Ka shahara kai ne ka san abu kaza, sai ya sa wannan abun a wurinka, ba zai sa kowane littafi ba sai wannan, sai ya iya shi. Sai kuma ya je nemo wani sai ya iya shi, sai ya nemo wani sai ya iya shi. Wajen malaman fiqh sai da duba waye yafi kowa kwarewar da fiqh a zamanin sa ya koya. Da ya zo luga sai ne ya Fairuz Abadi mai littafin Al-Qamusul Muhit ya koyi luga a wajensa. Ko me haka suka yi, sai suka tara ilimi mai yawa lokaci guda. Saboda kar ka ce wai dan garin ka ba malami kaza ko unguwar ku ba malami kaza, ai ba zan je wuri kaza ba, ai larura ta sa ni karatu wajen dan bid'a. Zai dora ka ba daidai ba. Ko fiqh zai koya maka sai ya koya ma bid'a. Musamman a nan ƙasar da za a zo a karanta tun yaushe ake fiqh a Kano, amma kuma ake bid'a a Kano. Yanzu duk abin da ake na bid'o'i din fa babu shi cikin fiqh. Idan ka tambaye menene ta'arifin ilimin fiqh, za a ce shine abin da zai koyar da kai hukunce hukuncen shari'a. Wace shari'ar? Ta musulunci. To shikenan, a koya maka alwala, a koya maka sarki, a koya maka menene, duk waɗannan zaka yi su. Idan ka zo ayyukan yau da gobe sai ga ya saba abin da kuka karanta a littafi. Abin da mutane ke yi a duniya ya saba abin da yake rubuce cikin littafi gaba ɗaya, ko malamin bai yi inkari ba. Kuma in kai inkari kuma ku bata da shi, ba za ka yi karatun ba. Babu fa abin a littafi. So kake fikihun da kuka yi dan Allah ya aiki da shi, duk abin da baya cikin fikihun nan to kar a kawo shi. Yanzu ya karantar da kai wannan, ya karantar da kai Izziya, ya karantar da kai risala, har ku je muku tasar. Kuma idan an jima zai shimfiɗa wazifa, kuma kar ka yi inkari. Amma idan ka ɗauko muktasar ɗin ka ce a buɗe gaba ɗaya ina inda wazifa take, kuma ba zai nuna maka ba. A ɗauko askari, a ɗauko risala, a ɗauko Izziya, a nuna maka inda wazifa take da ladubbanta.
Ba zai nuna maka ba, amma kuma kar ka yi inkari. In ka ce ba za a yi wazifan nan ba dan babu ita a muktasar, to kuma daga nan ya kore ka daga makaranta kenan, ka zama munkiri. Dan Allah kai da shi waye munkiri? Duk kada warwara ne wannan aiki. In ba haka bai tabbatar maka da wazifa cikin wannan littafin mana, ba zai iya tabbatar ma da wazifa cikin wannan littafin ba, ba zai iya tabbatar maka da maulidi cikin waɗannan littattafan ba, amma kuma dole sai an yi. Kuma ku zo ku karanta sallar roƙon ruwa ga yadda ake yin ta, kuma kana ji kana gani a yi fari a garin ku baka taɓa ganin an yi wannan sallar roƙon ruwan ba, sai dai a haɗu gidan sarki a karanta a shafa. Kuma dole haka za a yi. Idan ka ce ba za a yi ba sai kuma baka san annabi. Kuma ga an ce maka ga sallan shayar da fari wa salatul istisqa'i da sallan shayar da fari ya ake yin ta, ba wanda ya taɓa yi, ba ta fita bayan gari an ji an yi ba, amma dole idan fari ya faru kuma sai a karanta a shafa. Kuma ba za ka ce dan me ba, idan ka ce dan me za ce munkiri, to dan Allah kai da shi waye munkiri? Ba za ka yi musu ba, ba za ka yi tambaya ba, sai dai kawai ka mika hannu ka ci. Yasa karatu wajen dan bid'a ya hatsarin suke. Iri iri kana gani an sunna an saba wa sunnar annabi kuma dole ka bi. Shi sa alamar tashin kiyama kenan ka je ka nemi ilimi wajen dan bid'a, sai ka nemi malamin sunna. Wanda bai saba sunnar annabi dan bid'a ne. A cikin maganganunsa da ayyukansa ya zanto yana kira kan tsarin da baki annabi ya kirayi mutane ba, yana ibada ba irin ta annabi ba, shine dan bid'a. Yo dan gargajiya kuma kai ne zaka koya a wurin dan gargajiya, kai fa kace masa dan gargajiya, shi kaga ba ya da ilimi. Kawai su wannan yan bulkara ne, yan ina sarki ya kwana ne, ba su da nasu ra'ayin ba. To ka koyi mai wajen sa kuma shi. Eh? Wallahi ni dai a fahimta ta ko ilimin lugha, eh to na faɗa ma ilimin lugha, amma ilimin lugha ma akwai hadarin a ciki. Duk bid'ar da aka saka cikin addini da lugha aka saka. Kaga yanzu misali duk tawili da ilimin lugha aka saka ƙarƙashin babin majazi a haqiqa wal majaz a cikin balaga, ƙarƙashin nan gurin duk mu'tazilawa suka kawo tawile tawile da siyar wanda yake cikin tauhidi. Hadarin da aka yi wa duk farmakin da aka kawo wa tauhidi da sunan lugar larabci aka kawo. Shi yasa ƙwararru a cikin luga sosai sai da gane wasu ba Ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne, saboda sun bauta mata kuma sun kawo waɗansu ka'idoji wanda sun saba larabcin Qur'ani kuma sun mai da shi ka'ida. Yanzu majazi, duk balaraban da ya larabci a lokacin jahiliya da wanda ya larabci lokacin annabi da lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai, har lokacin tabi'ai ya wuce ba taɓa yin amfani da majazi ba, sai bayan bayan tabi'ai sannan aka zo ana kawo majazi. Me yasa mu'tazilawa suka kirkiro majaz? Dan su yi inkarin me? Ayatul sifat. Su ce laysar ala haqiqatiha wa innama hiya min babil majaz. Shine kawai dalilin da yasa suka kawo ta abun nan majazi a cikin larabci. Saboda menene? Su ce dukkan ayoyin da suka shafi sifofin Allah laysat ala haqa'iqiha wa innama hiya ala majazatiha. Su ce majaz ne kawai. Majaz kuma huwa ala khilafil haqiqati. Ka gani sun kawo wannan dan saboda wannan. Kuma aka yi ta kawo maganar lan, a ce lan wato tana kore abu har abadan abada. Ba mu ta suka kawo wannan ba. Dan su kore ne, dan su kore ganin Allah gobe kiyama. Lan tarani, har abada ba za ka gani ba, ma'ana har a kiyama. Wanda kuma ba haka lan take nuna ba a larabci. Ibn Hisham da ya zo wajen lan sai ce li nafi sayaf'alu, ana kawo lan ne dan kore sayaf'alu. Sayaf'alu kuma wato abin da zaka aikata nan da minti 5, idan kace lan af'alu ba zan taɓa yin sa ba ko da nan da minti 5, ma'ana ba kana nufin har abada ba. Lan ba ta kore abu har abada. Da tana kore har abada abada ba za a kawo ta ba tare da abin da yake kuma abadan din, sai zan to me ya amfani da Ubangiji ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Da a ce lan tana fa'idantar da har abada, to me amfani maimaita kalmar abadan? Ya zama mai bigire fa'ida. Mutum ya fahimci Qur'ani da gwaranci kenan. Maryam ta ce falan ukallima al-yawma, ta kore magana ne har abada ko ta kore a wannan yinin? Kaga ne ashe lan ba ta kore abu har abada.
Tace lan ukallima al-yawma insiya, ba ta kore magana ba ne har abada. Shi yasa ko da cikin ilimin lugha din sai a koyar da kai bid'a, ko a koyar da kai ka'idojin da za su yi hidima ga bid'a idan ka zo tafsirin Qur'ani ko hadisi. Ko ilimin lugha fa da kare na fa, wallahi sai a cikin bid'a da yawa. Dan da wannan takama da ilimin lugha waɗansu suka yi inkarin wato kira'o'i na Alqur'ani mai girma, waɗansu suka yi inkarin kira'ar wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, saboda ka'idar lugha ba za ka ce wal arhami ba, sai dai wal arhama, sai zanto wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, yani wata kul arhama, sai zanto kalmar al arhama wato kamar ma'tufun ne ala kalm ala lafzul jalala. Amma wata kullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, sai zanto kalmar al arhami ma'tufun ne ala ha'id damir fi bihi. Suka ce la yu'tafu al ismu zahir ala al mudmar illa bi alfi harf al jarr. Ma'ana ba da zaka ɗauki sunan zahiri ka yi adafinsa akan suna wanda yake ba na zahiri ba, lamiri ne, sai in ka maimaita amil din, wato sai dai ka ce wata kullaha allazi tasaaluna bihi wa bil arhami, in ba ka kawo ba ba halatta ka ce wal arhami. To kaga wal arhami kuma qira'a ce sabita, qira'an Hamza ibn Habib az-Zayyat, wa Hamzatu wal arhamu bil khafd jammala, kamar da Imam Shafi'i ya faɗa. To suka yi inkarin ta, har wani daga cikin su ce duk limamin da nabi ya karanta wal arhami ba zan taɓa bin sallah ba har abada, haka wadan ta saba ka'idar larabci. Yanzu wannan ba bid'a bace ba? Wannan misalce misalcen yana nan da yawa. Shi yasa ƙa'idojin nahau gaba ɗaya wanda za su yi wa nahau hidima za ka iya karanta su cikin wata 6 ko 7 ka fahimce su. Sauran dukkan su falsafa nahawiyya, falsafatun nahawiyya la tuqaddimu wa la tu'akhir, ba zai kare ka ba, ba zai rage maka komai ba. Karshe in ka ce ma za ka yi tabbata ta yi nisa da kai da fahimtar addinin ka. Duk wannan kawai a tarful ilmi ne. An samu wani lokaci da musulmai suka samu dukiya da kuɗi da daular musulunci aka buɗe ko ina. To da aka samu fataka ta fuskar kuɗi kuma sai aka samu fataka ta fuskar ilimi, har abin da babu shi maka kiro ko baya da amfani da aka zo aka rubuta, saboda ranar lokaci ya yawa an rasa me za a yi. Kuma falsafa ta zo ta shiga cikin nahawu, falsafa ta shiga cikin kaza, falsafa ta shiga cikin kaza. Saboda haka sai zanto wanda bai fahimci sunna bai da ya rinka bin waɗannan abubuwan da waɗansu ka'idojin nan na larabci an gina su ne, yan bid'a ne suka yi su a larabcin da babu, sai su inkarin abun da yake tabbatacce dan su tawilin aya daga cikin ayoyin alkur'ani ko hadisi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gurin ba na rushe ilimin larabci, na fi ina daga cikin wanda nake da kwaɗayin kuma nake zargin ɗaliban ilimi a nan da muke tare da su a masallaci. Na sha faɗa musu cikin sati cewa har yanzu raftaye ne a ɓangaren larabci. Ba wanda za ka tsaya kai larabci na fi sabilillahi daban ka ya burge ka, har ma in kana larabcin kawai cewa suke na'am amma ba fahimta suke ba. Duk na kalubalanci ɗalibi duk wanda muke haka ne ko Abdullah, na kalubalance ku da yawa ba adadi cewa yawanci in kana larabcin kawai na'am suke ce maka, amma ka ga ɗalibi ya rubuta maka larabci a rubuce ko ya yi maka da baki ya burge ka, har yanzu lami muke ji, wallahi har yanzu lami muke ji. Wato kenan ina daga cikin wanda suke ƙarfafa a matsawa harshen larabci a fahimce duk da shi za a fahimci addini, amma akwai ka'idojin da suke na kuskure da aka gina wannan kuma dole a rushe su don za su sa a koyi bid'a. Wallahu a'lam. Abinda wannan aya take cewa nisa'ukum harsul lakum, matanku gonakinku ne, fa'atu harsakum annashi'tum, ku je ma gonakinku ta yadda duk kuka so, wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar makawunanku, wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa alamu annakum mulaqu, ku sani lalle ku za ku gamu da shi, wa bashirul mu'minin, kuma kayi bishara kai wannan annabi ga mummunai. Abinda wannan aya take nunawa, mata gonaki ne a gare ku, ku.
Ko mazaje, abinda dama ake nufi da mata a nan gurin matan aure. Da haka fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je magonakinku ta yanda duk kuka so. Wannan anna shi'tum tana nuna kaifiya ne, ba tana nuna wato makan ba, kaifiya take nunawa. Shi yasa nace ta yadda duk kuka so, ba wai ta inda duk kuka so ba, saboda akwai bambanci tsakanin ma'anonin biyu. Idan aka ce ku je magonakin ku ta inda duk kuka so, ma'ana kenan mutum ya iya saduwa da matarsa ta gaba ko ta dubura. Amma sai aka ce ta yadda duk kuka so, kaga ba a magana akan wurin saduwar, sananne ne, amma yanayin saduwar a tsaye, a zaune, a kwance, a duk yadda kuka ga dama, shi aya take nufi. Amma akwai waɗanda suka fassara ta a fassarar farko ta inda duk kuka so, sai suka halatta zakkewa mace ko da ta dubura ne, saboda wai anna tana nufin aina shi ito, ta inda duk kuka so. A'a, ita ko anna anan bi ma'ana kaifa shi ito. Kun fahimta da kyau? Waccan fassara gurguwa ta farko har ana danganta ta zuwa ga Abdullahi dan Umar. To haramun ne ko mutum ya cewa matarsa dubura, bai halatta ba. Saboda haka a nan gurin ana magana akan kaifiya ne, ba ana magana akan makan ba, domin almakan ma'ruf adatan wa shar'an. Al'adance an sanya ta ina ake kusantar mace, a shari'ance an sani. Da haka shari'a a nan ba ta ba da bayanin wurin saduwar, tana ba da bayani ne game yanayin saduwar a kowane irin yanayi, ma'ana kaifiyar a kowace irin kaifiya. Wa qaddimu li anfusikum. Menene ma'anar qaddimu? Daban ku gabatar makawunan ku. Allah ya ce ku gabatar makawunan ku, amma bai faɗa abin da za a gabatar ba. Qaddimu fi'l al-amr, amma bai kawo mafa'ulan bihi mansub din ba. To sai malamai suka yi saɓani, wanda suka ce qaddimu li anfusikum addu'a as-salihah inda al-jima', ku gabatar wa kawunan ku addu'ar alkhairi lokacin kusantar iyali. Shine annabi ya nuna ga irin yadda addu'ar da zai, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. To shine qaddimu li anfusikum, ku gabatar ma kawunan ku du'a'i na alkhairi irin wanda annabi ya shirya cikin hadisi kamar yadda muka karanta. Wadanda suka ce qaddimu li anfusikum muqaddimatul jima', ma'ana ku gabatar ma da ka, wato ku gabatar wa kawunan ku wata muqaddima ko shimfiɗa kafin ku kuka saduwa da iyali, ma'ana wasa, tsokana da duk abin da kuka sani a duniyar ku. Wata kullaha, ku kiyaye dokar Allah, kar ku yi komai sai wanda yake, kuma abin da ya hana ku ku hannu. Wa alamu annakum mulaqu, ku sani ku za ku sadu da shi, za ku haɗu da shi Allah. Wa bashirul mu'minin. To da haka dai wannan annashi itum kaifa itum shine ma'anarsa, ba aina itum ba, ba haka ba ne ba. Wa alaikum salam. Ga waɗansu tambayoyin a hannu, waye ya ce na'am, me kace? Wannan yake cewa wankan janaba ya samu mutum sai ya manta bai ci gaba da sallolinsa, har sai daga baya bayan ya sallaci waɗansu salloli sai ya tuna da janaba a jikinsa. To yanzu zai dawo ya maimaita sallolin? Hukuncinsa shine ya zo ya wankan janaba kuma ya dawo ya maimaita wannan sallolin. Ka fahimta da kyau? Kamar yaya manta? To shikenan ko ba zai maimaita ba dan ya manta? To da me za ka kafa hujja? La tu'akhidhna in nasina. Rufi'a an ummati al-khata'u wa nisyan wa ma sukrihu alayhi. Hadisi ne sahihi. To amma me yake nufi? Rufi'a an ummati al-khata'u wa nisyan wa ma sukrihu. An ɗauke wa al'ummata, me aka ɗauke mata? Laifi Mantuwa da ya ka ɗauke al'ummata, annabi ya ce an ɗauke al'ummata al-khata, kuskure. Ba za ta yi kuskure ba, wani nisyan, ba za ta yi mantuwa ba. Wannan aka ɗauke? Lallai ba wannan aka ɗauke ba. To me aka ɗauke? Laifi kawai aka ɗauke. Ɗauke laifi baya nuna ɗauke sallar. Yanzu idan mutum ya zo ya yi sallah da janaba a jikinsa, yana cikin sani da gangan, yana da laifi wajen Allah ko ba laifi? Sai mutum ya yi da mantuwa, yana da laifi? Amma dai sallah ta zama wajibi sai yayi. Ba da laifi wajen Allah, amma sai yayi ne sallah. Kun fahimci fiqhun? To wannan shine. Dan haka idan mutum ya yi sallah ba tare da alwala ba, ko ba janaba ba, muƙaddara ba tare da alwala ba, bisa mantuwa, wannan ba ya da laifi a wurin Allah dangane da wannan abin da yayi. Ka'idan sallah sai da alwala. Yanzu yayi ba da alwala, kamata ya samu laifi, amma saboda mantuwa sai aka sauke laifin. Amma shin sallar ta yi? Tunda ya tuna ba ta yi ba, da bai tuna ba ta yi. Yanzu sai ya sake ta. Kun fahimta da kyau? Sai dai idan limami ne sai ya sallaci sallah ba tare da alwala ba, sai da ya ce assalamu alaikum sai ya tuna, sai je gida ya yi alwala ya sake sallah, ma mu ku ya ƙyale su. Kar ya zo dan jahilci ya zo ce to jama'a na yi sallah ba alwala, da haka ku tashi ku sake. Sai a ce baka bibin shirya sahabbai, shi yasa ka samu kanka cikin rudani. Umar dan Khattab ya yi wa mutane sallah da janaba a jikinsa, da ya tuno sai je maimaita sallarsa, bai cewa ma mu ku sake ba. Kun fahimta da kyau? Wannan akwai bambanci tsakanin karin da ya shafe ka da kuma khabas. Bambanci tsakanin khabas da hadas ke. Kaga hadas abin da ya fito daga jikinka ne, to wannan dole ne sai ka yi alwala kafin ka iya yin sallah din. To amma khabas abin da ya shafi jikinka, misali jikinka da najasa, misali yanzu tufafinka da najasa, kai dai kana da alwala cikakkiya, sai kai sallah da najasa a jikin tufafinka, ko kai sallah da najasa a kan shimfiɗar da kai sallah din, sai bayan ka kammala sai ka tuna, a wannan tufafin ai najasa gare shi, amma dai ni dai na san ba janaba tare da ni kuma yana da cikakkiyar alwala. Yanzu a nan mayar da sallah ba wajibi ba ne a wurina, mustahabi ne. Shi yasa ko malikiya ta suka i'ada fil waqti. Ha, idan ko sun ce i'ada fil waqti, to mai ahlali ya baka istilahi wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun. Duk abin da aka ce i'ada fil waqti to wannan mustahabi ne, baya zama wajibi. To yanzu kaga ba dole ba ne ba in mayar da wannan sallar. In na ga dama in mayar da ita, in ko ban ga dama ba in mayar da ita, babu komai a kaina, sallah ta tayi. Amma in alwala ce ba ni, to wannan ba tufafi na ya shafa ba, karan kai na ya shafa, da haka dole sai na sake sallah. Ina fatan kun fahimci wannan. Na'am. Aha. Eh. Eh. Yace waɗansu mutane sun ce idan aka yi baiko tsakanin yaro da yarinya, wannan yarinya ta halatta ga wannan mutum da aka yi musu baiko tare. Wai gaskiya ne? To, na riga ina ba da fatawa akan cewa haka ne, kuma ni ma nan na lura ne da abubuwan da waɗansu malamai suka lura da su, kamar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, fatawarsa yana ganin baiko ɗaurin aure ne, tunda baiko ya ƙunshi a sami wakilan ango da kuma wakilan amarya, ko kuma za a ce wannan yaro dai an ba shi, za a ɗaura aure nan kaza kaza, akwai siga ta bayarwa, akwai nuna karɓa a ciki. Domin da aka ce an baka, ko da baka ce ka karɓa ba, kai shiru, a sukutu ridar. Suka ce ko da ke suna akwai ka'ida suke cewa la yunsabu ila sakitin qawlun lakin as-sukuta li ma'rid al-hajati ila al-bayan bayanun. Wato wanda ya shiru ba a cewa ya ce kaza. Sai suka ce amma yin shiru a wurin da ya kamata ka ce sai ka ki cewa, to kaman ka ce ne. Hular da ke kanka kawai sai na zama ɗauke na ce jama'a wannan hular da ke kan wani ta wuce, sai so kulle sai kuka ga ya shiru. Shiru ɗin nan da ya ce eh na yadda taki, ko da bai faɗa ba a duniya sai ku zama shaidu ya yarda taki. Dan in ba haka ba da sai ya bayani. Rashin yin bayaninsa Bayani ne. Kun fahimta da kyau? To shi kenan sai aka taru, sai aka ce to dai wannan yarinya mun ba yaron kuwa ne, ko su kuka ba ku karɓa ba, sunan su kun yi mai an ba ku so ba, sai ku ce mu mu karɓa ba, dama mun zo ne dan a aure wannan matsala, in ta samu miji ta aure, amma tun da kuka shiru ba kun karɓa ba. To kaga siga ta tabbata ke. To rashin sadaki baya nuna mana ai ba sai an yi islakan sa ba, an ce nan gaba za a faɗi shi ko za a bayar da shi, ya zama nikahu tafawud wanda da nassin Qur'ani ya isara zuwa gare shi cikin suratul Baqara. A masu ba da fatawar suka ce ba komai ya kusance ta, amma abin da zaka lura da shi daga baya, akwai abin da ake kira al'urf. Al'urf shine wani abu da mutane suka saba mu'amala tsakaninsu da juna. Shari'a tana itibarin urfin mutane. Yanzu a ƙasar Hausa sun san baiko, an kuma san ɗaurin aure. Yanzu da an yi man baiko a ƙasar Hausa a Hausance, sai na ga samu gungun Hausawa ƴan uwana a wani gari ma da ba nan aka yi baikon ba, sai na je na ce an ɗaura mun aure. Su ko sun samu labarin baiko aka yi, za su gaskata labarin na cewa an ɗaura mun aure? Me za su ce? A sai dai an yi baiko. A ce a urfin mu baiko daban, ɗaurin aure daban. To dole sai dai mu tsaya akan wannan urfi ke, tun da a urfin mu mun yadda baiko ba ɗaurin aure ba ne ba, to ba za a mayar da shi ɗaurin aure ba. Don haka kenan ba zai kusance ta ba, tunda akan zo a yi baiko daga baya kuma a fasa ba wannan mutumin, kaga an ba wani. Wannan kuma babban abin da zai nuna maka wannan shine, alal aqalli shine al-aslu fil ab'ad at-tahrim. Asali akan abin da ya shafi mace haramci. Wannan asalin na haramci baya tashi ya koma halacci sai da abin da ya ƙini ne tabbatacce. Ba haka farko maganar da Allah ya da Annabi Musa. Na biyu, wai kuma Allah ya ce ya fi ɗan adam mutum kusa gare shi fiye da jijiyar wuyansa, wato shi mutum ɗin. Na uku kuma Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka ni, ka ce ni kusa nake, ni ina kusanci da su. Allah gafarta malam, menene gaskiyar wannan hanyoyin nasa da ya ambata? Wannan mun sha ba da ansa a kansu. Ka san wani lokacin idan ka ba da ansa abu kan abu, ka ba da ansa har sai ka gaji, ko ka zo bayarwa kuma wani karan bayan ka maimaita ba ta yi daɗi ba. Saboda duk ƙarfin ka ya tsare, makaman duk ka zubar da su a can wurin. Yanzu da abin nan ne sauran maganar da suke cewa Allah ya magana da Annabi Musa, wato lokacin da suna nufin kenan lokacin da Annabi Musa ke dawowa daga hanya daga birnin Madina akan hanyar ta zuwa Misra, falamma ja'aha nudiya an burika man fil nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin ya Musa inni ana Allahu al-aziz al-hakim. Cewa Allah ya yi kiransa, ai ya ce ya yi kiransa. Da ya ce ya yi kiransa a nan bai bayyana shi a ina yake ba, shi Allah ɗin bai ce mana ko yana sama ko yana ƙasa ko yana ko ina ba, amma ya bayyana kiran. Kiran kuma ga ta inda Annabi Musa ya ji kiran, kuma jin kira ta wurin baya nuna a nan mai kiran yake. Ka ji tsoron Allah ne kuma mu'jiza amma nan ta wata irin tabargaza ce wannan kuma. Jin kira ta wajen baya nuna a nan mai kiran yake. Domin Annabi Musa alaihi salam an kiraye shi min shafi'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. An kirawo shi min shafi'il wadil aymani, a daura da wadi, a daman wadi, fil buq'atil mubarakati, a wuri mai albarka, min ash-shajarati, a jikin wata bishiya. A lokacin a nan wurin da ya ji sautin, Amma wannan baya nuna mai sautin kuma a da yake. Jin sautin daban, kuma kasancewar mai sautin yana wurin daban. Ko da a duniyar ka, idan aka shiga wani sabon gida, mutum ya kira da babban murya ya ce wane, za ka ji gidan na ansawa ta ina wurare daban-daban. Ƙarshe za ka yi ta waiwaye, ka ji kiran, amma yanzu ka kasa gane inda kira yake fitowa. Haka ko a cikin kogon dutse ko a wuri tsakanin duwatsu mutum ya yi kira, za ka ji ansa kowa ko ina ana ansawa. Amma jin sautin wannan baka shakka cewa wannan sauti ne, amma ba ka da damar da za ka yi ta hadisi na cewa ga wurin da mai sauti ne. Saboda haka jin kira daban, kasancewar inda mai kiran yake kuma daban. Wannan a halittun Allah ma kenan, wani zai kira ka kasa gane daga ina ka ji kiran, amma dai ga kiran ka ji, amma gabas yamma ne kudu, saboda an kowa ta kidimar da kai. Walillahi al-masalul a'la wa huwa al-azizul Hakim. Dan haka a ayar wannan ba tantance a ina Allah yake. Magana ce ta Annabi Musa ya ji kiran Allah, ga kuma wurin da ya ji kiran, amma ayar ba ta nuna Allah din na nan. Kaga wannan ba za ta zama hujja ba kenan. Idan ka koma ayar wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, muna kusa da shi sama da jijiyar wuyansa, wannan abin da kusanci ke nunawa kusancin ilimi, kusancin ji, kusancin gani, kamar yadda muka sha yin bayani. Idan ka koma kuma shi ma wannan, idan bayana sun kira ka kace a kusa nake, shi ma nan kusanci ne na jin su da ganin su da kuma ansa bukatan su idan su roƙi Ubangiji ta'ala. Amma haddade ina Allah yake, to wannan shine ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka nuna. Wato abin da ke faruwa ya jama'a, ka'idar da muka sha maimaitawa a wurin karatu yana da kyau ka rinka riƙe ta. In ka riƙe ta fa ka huta da dukkan matsaloli. Irin wannan tambayoyin ma ba za su taso ba. Wace ka'ida ce? Shine dukkan waɗansu ayoyi na Alkur'ani mai girma, musamman waɗanda suke da alaƙa da aƙida, tauhidi, tantance ina Allah yake, ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suke da alaƙa da tauhidi, aƙida, ba ka iya fahimtar su kai tsaye, fahimtar ta zama daidai, sai in ka gina fahimtar bisa ga hasken fahimtar magabata na gari. Magabata na garin nan su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. Yanzu idan mutum ya jawo maka aya sai ya ba ta fassara, sai muka duba kuma sahabban Annabi ko tabi'ai ko tabi'u tabi'in su kuma sun ba su fassara daban da ta wanda ya ba mu yanzu, wacce ce ya kamata mu ɗauka? Kaga ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tantama babu, saboda su suke nan lokacin da Qur'ani ya rinka sauka, kuma su suka samu fassara daga bakin Annabi kai tsaye, kuma su Ubangiji ya tsarkake zamanin su sama da zamanin kowa a duniyar nan. Kaga fahimtar su game da Qur'ani za ta tsara fahimtar duk wani wanda zai zo bayan su. To haka tabi'ai suna bi musu, tabi'u tabi'ina suna bi musu wajen takawa da ilimi da jin tsoron Allah. To yayin da duk mutum ya ɗauki aya yake son ya fassara ta daidai, lalle ma'anar da zai bata kada ta ci karo da ma'anar da waɗancan sahabbai suka bayar, kar ta ci karo da ma'anar da tabi'ai ko tabi'u tabi'ina suka bayar. Kar ya dai fa iya haka. Da zaran ya haka, za a iya mayar masa da fassararsa a ce ba a. Yanzu ita aqidar Allah na ko ina, lokacin sahabbai, lokacin Annabi na da rai babu ita, sahabbai suka gama yayin su babu ita, tabi'ai suka zo suka gama. Wane ne aka samu? Daga ina aka fara samun aqidar Allah na ko ina? Daga aqidar Jahmiyya. Jaham ibn Safwan shine ya fara fitowa duniya yake lar wannan aqidar Allah na ko ina. Shi wannan shi kuma ya gina ta ne akan aqidar su ta korewa Allah sunaye da sifofi. Wani lokacin ka samu sun kore sunaye da sifofi, wani lokacin su kore sifofin Allah gaba ɗaya, su jarrada Allah daga sifofi. Ba za a ce ba yana gani, ba za a ce ba yana ji, ba za a ce ba yana bayarwa, ba za a ce ba yana hanawa, ba za a ce ba yana da kaza. Kar a yadda sa masa kowace irin sifa. To a ƙarƙashin kore masa kowace irin sifa, to shikenan sai ya zama babu.
To idan ka ce ko ina babu ne ai. Ku fahimci wannan da kyau. To shine abin ya tafiya ya tafiya, sai ya zo cikin sufaye, sai sufaye suka ɗauki wannan aƙidar sai suka mai da ita rigar sawa. To amma su kuma da wata manufa ta su da suke so su cimma ƙarƙashin yadda da aƙidar Allah na ko ina. Saboda sun gina kansu, sun gina ɗalibansu da muridansu bisa ga cewa ana iya ganin Allah. To idan suka yadda yana sama, sai ko mutum ya zo ya ce ya ganshi, to rigima za ta faru. Sai muridi ya ce to ya aka yi ka ganshi? Shi annabi mai raji aka yi da shi, ya je sama wurin Allah, kai ma mai rajin aka yi da kai? To wannan tambayar zai ji tsoron ko da ba a yi ba kakka tunaninta. To dan ka yarda yana iya yiwa a gani.